Littafin Matan Alhazai kashi na biyu. Wallahi dan sa miki kuka saboda wallahi gaba ɗaya kin fidda ni a hayyacina. Ita ko Hajiya Kairat tana jin daɗi sosai a ranta saboda ko ba komai ta sa Alhaji Tahir a cikin kogin daɗi sannan kuma kogin zuma. Wanda ta tabbata da cewa zai ba ta kuɗi ko nawa take da buƙata saboda dama Hajiya Kairat ba gwana ba dai baya bace wajen maganan kuɗi saboda ita dai in dai akwai almanu, almanu dai to za a yi harka yadda ya kamata. Ta ce, ya ce shikenan, na ji, na ji zan ba ki kuɗi ko nawa kike da buƙata, ni dai ki biya ni abin da na yi miki. Ta ce shikenan ba damuwa na ji, kwanta. Kwanciya Alhaji Tahir ya yi kamar dai yadda ta ce masa ya kwanta tamkar wani ƙaramin yaro. Ya ce to shikenan Hajiya ta na kwanta. Ta ce to ware ƙafafuwanka. Hakan kuwa aka yi, ya bi umarninta ya ware ƙafafuwansa ta sunkuyo ta yi lean down ta ɗauki bakinta ta tsuma shi a cikin zalmalulunsa. Haka ya cika mata bakinta dam da zalmalulunsa. Haka take tsotson zalmalulunsa. Haka take tsotsa. Ta tsotsa sosai har kan zalmalulunsa sai da ya fara yin fari saboda tsabar ya sha tsotsa. Shi kuma a lokacin ɗin ji yake ma ta ma fa cire bakinta a kan zalmalulunsa. Ji yake tamkar kamar ya sa ihu saboda daɗi ya yi masa yawa. Ya rasa ya zai yi. Ai bai yi aune ba kuwa sai gani ya yi ta ƙara wani ware cinyoyinta ta yi zaman mashin. Dama already zalmalulunsa bai kwanta ba yana tsaye. Ai kuwa haka ta sunkuyo da ƙasanta ta seta a kan zalmalulunsa ta ce to oya ai yanzu fa aiki ya rage naka. Haka take shiga da ƙasanta zalmalulunsa tana shiga tana sama tana ƙasa tana sama tana ƙasa tana sama tana ƙasa. Haka take masa. Ai gaba ɗaya ta fidda Alhaji Tahir a hayyacinsa. Alhaji Tahir haka ya biye mata ya ci gaba da shi ma ƙara saita shiga ƙasanta yadda take da buƙata. Sama ƙasa sama ƙasa sama ƙasa. Ah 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 wayyo wayyo Allahna ah wayyo wayyo ash kash wayyo Allahna ah wayyo Allahna ah wayyo Allah ah wayyo Allah sarki wannan kenan. Alhaji Saminu zaki kenan. Alhaji Saminu yana tafiya a motarsa shi kaɗansa ya ɗan kunna irin waƙan da ake ji irin na daɗin nan wanda ake cewa ɗan ƙwairo waye waye. Yana ji yana ji yana ji har ya zo kan waƙan Sani Makaho, Ali Makaho kai nake so in ce, wanda yake cewa uwar ɗan Indo ƙazama magana ce ta uwar ɗan Indo waye waye. Haka dai suke ta faɗi a waƙan ɗin. Haka yake jin waƙan yake wani gyaɗa kansa. A'a, ai kuwa a hankali ya yi birki da motarsa saboda me ya hango? Wata tsaleliyar yarinya ya hango tana faman ƙoƙarin haye titi. A hankali ya je ya tsaya ta gefenta da mota ya yi fakin. Yana fakin ko ya danna mata horn. Fafam fam fam. Hello 'yan mata. Tai kamar bata ji shi ba. Ya ƙara mata horn a karo na biyu. Nan ma ta basar da shi tana ta cin magani abunta. Ya ce wai ai na barki ina cikin wannan yanayi na buƙatan yara 'yan shila irinki. Ta ya za ayi na barki? Haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Ai fitowa ya yi, ya zagayo ya same ta ya ce haba 'yan mata amma ina ta miki magana kin manna min hauka. Me ya faru ne? Wa ya ɓata miki rai? Ta ce amma dai ya kamata ace ka fara min sallama kafin nan ko? Ya ce sorry ki yi haƙuri. Dawowa da baya ya yi ya ba da step dai kai biyu zuwa uku haka. Ya ce assalamu alaikum. Ta ce amin wa alaikassalam. Alhaji Zakari ya ce, Alhaji Saminu ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma'abociyar daɗin murya da kuma kwarjini. Gaskiya tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tsara wannan kyakkyawan halitta. Wow! Son kowa ƙin wanda ya rasa. Gaskiya inda ace za a bani dama In ta kallon ki daga nan har gari ya waye ba zan gajiya ba. Ta ce to ikon Allah, yanzu kai kuma irin wannan abun shine kawai ya zo maka? Irin wannan zuba haka ka tsaya kawai kana ta zuba a gabana sai ka ce wanda ba lafiya ba. Me ke faruwa haka? To ai kin san ke ɗin ce. To amma dai sai dai tashin farko dai ban ji sunan naki ba kuma kika ga ina ta zuba hakan nan. Ta ce to gaskiya sunana dai na sayarwa ne. In kana da buƙatar saya to sai ka biya sai a faɗa maka. Alhaji Saminu ya ce to yanzu dai kin ga dai nan kan hanya ne ko ba haka ba? Ki shigo mota in ya so sai in kai ki inda za ki je. Kin ga in ya so a hanya sai ki gaya mini nawa ne farashin sunan naki sai na biya. Daga nan kuma kin ga sai na kai ki inda kike so a kai ki ko? Ta ce to amma ka san fa duk inda nace ka kai ni nan za ka kai ni. Ƙwarai kuwa 'yan mata na yarda na yi buga stam ma. Shikenan haka Alhaji Saminu ya dawo ya buɗe mata mota mazaunin gaba wato mazaunin zaman banza kenan ta shiga. Shi ma zagayowa ya yi tsuliyan shi na ɓari ya zo ya buɗe ya shiga. A hankali ya tada motar ɗin suna tafiya a hanya. Tada gilas ya yi ya kunna musu AC da wani daddaɗan ƙamshin turare yana tashi sannan kuma ga wani daddaɗan sauti irin na zamani na 'yan mata. Wani remix ne wanda ake cewa DJ Mansur ya kunna musu a hankali ya ɗan rage volume. Suna jin sautin har cikin zuciyarsu saboda sautin gaskiya babu laifi. Wani waƙa ne da aka yi irin na maƙosa amma na Hausa. Haka waƙan yake tashi a motan ɗin. A hankali Alhaji Saminu ya juyo ya ce to Hajiya Zakiyyat. Ta ce to ya aka yi ka san sunana tun kafin na faɗa maka? Ya ce ai ki bari kawai. Ai kin san an ce wai maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. A'a babu. Kawai dai ni dai ka gaya min ya aka yi ka san sunana? Idan baki manta ba lokacin da in zagayo ɗan shiga motar nan kina waya. Sannan kuma na ji ana cewa shikenan Zakiya sai kin dawo. Wai har ka ji maganar da muke a waya? Kai gaskiya anya kai ba jami'i ba ne kuwa jami'in farin kaya. To jami'in farin kaya a haka? Ke yanzu aka ce miki ni jami'i ne sai ki yarda? Haba ni yanzu ai na girma da sa kaki ai. To shi ko ka girman ne ka cire kakin naka? A'a kin ga fa ni ba jami'i ba ne, ni ba kowa ba ne. Saboda haka ni dai yanzu tun da an gaya min sunan ɗin yanzu suna ya faɗi yanzu number waya. Ta ce number waya? Kowane baƙi ɗaya a number waya na miliyan 10 ne. Ka yarda? Ka ga dai kama miliyan 11 kenan. Ni kama miliyan 20 zan baki. Ta ce a gaskiya ne. Ka ce dai da ƙarfinka Alhaji. Sosai ma kuwa ai ni ɗin ai ina ji na da ƙarfi na ai. Ta ce to shikenan. Suna maganan nan fa Alhaji Saminu sai ganin ƙirjin Zakiya yake saboda ƙirjin Zakiya ya cicciko sosai ya cika mata ƙirji sannan kuma ba wai ta saka hijabi ba ne. Ta sa gyale ne wanda da shi da babu duk kusan uwar ubansu ɗaya. Shi ta ɗan yafa a jikinta sannan ga ta da arzikin mazaunai sosai babu laifi. Ya ce wow gaskiya ne. To yanzu ina muka nufa? Ta ce mun nufi inda za mu je mu ɗan zauna mu huta mu ɗan ji daɗin mu. Ya ce wow gaskiya ne. Na gode sosai da irin wannan ɗaukan hannun ɗin shi. Allah sarki wannan kenan. Hajiya Zulai ta fito kenan daga toilet ta yi wankanta gwanin burgewa ta ɗauro tawul a ƙugunta tana tafiya tana tsanar ruwan da yake kanta. A hankali ta ji wayanta yana ringing a kan desk. Tana zuwa ko ta ɗauka ta kalla sunan da yake yawo a screen ɗin wayan ɗin. Ta kalla ai abokin cin mushenta ne. A take ta yi sauri ta yi picking na call ɗin ta ce "Assalamu alaikum Alhaji Hali, ya kake? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi? Wallahi lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya kwana biyu? Wallahi kwana biyu lafiya ƙalau. Haba Hajjaju Makatu ikon Allah. Yanzu Hajiya Zulai idan ba na kira ki ba kenan ke kenan ba ki kira ni ba? Kai dai ka bari kawai.
Wallahi na gaya maka yanzu haka da na fito daga toilet ma na yi wanka. Wallahi kai ne a cikin birnin zuciyata. Ina so kiran wai akan idan nan sa kayana na kira ka na ji ya akwai haɗuwa ne? A kowacce na kalla kiranka. Ke ma kin shina ai. Ai wannan kawai kina jamin rai ne ki ji abin da zan faɗa. Amma ke ma kin san ai akwai haɗuwa ai. Ta ce to ta ya za a yi na gane cewa akwai haɗuwa bayan ba ka yi min bayani ba? Shikenan yanzu kan ai na miki bayani. Akwai haɗuwa. To shikenan, a ina za mu haɗu? Eh, mu haɗu a inda muka saba haɗuwa. To shikenan babu komai. Don Allah yanzu ba. A Allah kuwa babu komai. Shikenan. Haka Hajiya Zulai ta gama shirinta, ta shafa mai sosai a jikinta saboda lokacin sanyi ne. Sannan ta sa kayanta, wani dogon riga ne ta saka, ta ɗauko hijabi ta saka sosai har ƙasa ya sauka mata. Turaren da ta ɗauko mai tsadan gaske wanda ake kiranshi da wai me sunan shi ne, ta saka sosai ta sha a jikinta. Wani ƙamshi ne yake tashi daga jikinta. Haka ta ɗauko jakarta ɗagwas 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 ta zo. Direbanta ya zo a ɗari akan cewa zai driving nata, ta ce a'a, bana buƙatar driving a yanzu saboda inda nake so na je bana son kowa ya bi ni. Ya ce an gama Hajiya, an gama, a dawo lafiya Hajiya, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ta ce shikenan na gode. Key ɗin ya miƙa mata, ta shiga ta zauna abunta tana ajiye ajiyan zuciya. Ta ce wannan ɗan nacin direban ɗin wai zai bi ni bayan bai san cewa so nake in je na yi harƙallata ba. Haka ta tada motar da tana tafiya tana ɗan waƙe-waƙenta a cikin zuciyanta. Bata zame ko ina ba sai inda suka yi da bebin nata za su haɗu. Wannan kenan. Gefen Alhaji Isa kuwa da Halima yana nan a kanta sai buga mata wutsiya yake pa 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 pa. Wayyo Allah, wayyo Alhaji, Alhaji a hankali, don Allah Alhaji a hankali. Haba ke wallahi kin fiye raki wallahi. Haba yaushe ma na fara? Don Allah ki bari mana in samu awa 2 ko zuwa sama da haka. Ta ce ai kafin nan ka kashe ni. Don Allah ne dai ka yi haƙuri ka ɗaga ni. Ya ce wallahi ba, wallahi ba yanzu ba. Gaskiya ki yi haƙuri saboda wallahi, wallahi ni yanzu na fara. Haba don Allah. Na ai tana masa ihu da kururuwa amma ina Alhaji Isa fa sai ƙara haƙarta yake, sai ƙara buga mata yake, sai ƙara cinta yake sosai yadda yake so. Saboda Alhaji Isa shi ma fa babu laifi in dai maganan iya zura kaya ne ba a magana. Haka yake lalumanta, haka yake zura mata. Halima ta karɓi sandan girman Alhaji Isa babu laifi. Halima fa har ta fara ɓatan gani saboda yadda Alhaji Isa yake buga mata gwazo. Pa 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 pa. Wayyo, wayyo Allah. Alhaji don Allah ka min hankali. Wayyo Alhaji. Ah, wayyo Allah Alhaji. Ina Alhaji Isa kan ai sai da yayi abin da yake so yayi. Sai da ya bubbuga mata wutsiya yadda ya kamata har fa Halima ta fara ɓatan gani sosai sosai. Daga bisani kan ma ta tafi duniyan sumammu wato ƙanin mutuwa. Alhaji Isa kam ma bai san cewa ta faɗa wannan yanayin ba. Shi dai damuwarsa kawai shine tunda ya riga da ya kusa kawowa, to fa damuwarsa kawai shine ya kawo. Ai bai ɗaga ta ba bayan ta suma sai da ya ƙara ya kai minti wajen 40 ko 35 kafin nan ya ɗaga ta. Kuma lokacin dama already ya riga ya gama kawowa. Ji yayi maniyinsa ya zuba a ƙasanta ya shiga wani daɗi ne ya ji. Ai ba ta yi aune ba kuwa sai ji ta yi ta dawo hayyacinta ta wani ajiyan zuciya. Saboda yadda maniyyi ɗin nan ya shige ta shi ya ɗaga ta. Ai a take Hajiya ko in ce Halima ta wani ƙanƙame Alhaji Isa, ta ƙanƙame shi sosai a jikinta ta riƙe shi gam-gam saboda yadda maniyyi ɗinsa ya shige ta. Ai ko wani cije baki tayi tana wani banƙare banƙare tana wani ƙara jawo Alhaji Isa a jikinta tana ƙara matse shi. Alhaji Isa kuwa da ya ga fa yarinya ta ba da haɗin kai yadda ya kamata, ai ƙara dagewa yayi kawai da ƙara matse ta a jikinsa. Yana ƙara auna mata wutsiya kawai sosai. Sai da yayi, yayi, yayi sosai. Ya mata iya cin da ya kamata a ce ya yi mata. Da ya fahimci cewa ta gaji kawai duriya ne. A hankali ya fara rarrage mata har ya ɗaga ta ya koma gefe yana mai da numfashi. Wayyo, Wayyo Allah, kowanne fa gaba ɗaya ya galabaita, kowanne ya ji basuga, kowanne ya kai iya gejin da ya kamata a ce ya kai. Shi yasa kowanne ya koma gefe yake maida numfashi a hankali a hankali. Wannan kenan. Hajiya Zainab da kuma uwar ɗakinsu, wato Hajiya Kairat, suna zaune su su biyunsu. Suna ta tsara yadda za a yi su kafa ƙungiyarsu. Wannan tunanin da kenan Hajiya Zainab take yi, dan yanzu haka ita kaɗai ce a gida. Tana tunanin yadda aka yi suka tsara ƙungiyarsu na haɗin kai, sannan na samun shoshalewa yadda ya kamata. Tana tuno yadda aka yi aka kafa ƙungiyar nan. Amma ya za a yi a ce kowace mata a cikinsu tana samun biyan buƙatanta yadda ya kamata. Amma kuma ita Hajiya Zainab abun shiru tamkar wai maye ya ci shirwa. Ita dai gaba ɗaya ta ma rasa ya za ta yi, ta ma rasa abun yi. Shi yasa kawai ta yanke shawaran gara kawai ita ma ta nema ma kanta mafita, saboda ba zai yiwu a ce da ita aka zauna aka kafa ƙungiya kuma a zo a samu akasi a ce ita an bar ta a baya ba. Hakan ne ya sa ta ce gara kar ta bari kanta ya murfi. Miƙewa ta yi, dama already ta riga ta gama wankanta. Fitowa ta yi ta hau motar da ta fita titi saboda ta je ta duba wanda ya dace da ita. Ai ko tana fita ko barin ƙofar anguwan da take ba ta yi ba, ta hango wani matashin saurayi wanda aƙalla a ƙasara ya ƙure kenan shekara 23 zuwa da 5 a duniya. Tana zuwa ta yi fakin a gabansa, bai ma san ta tsaya ba. Ta ce, "Bawan Allah, yaya dai baka ganin hanya ne?" Ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni kaina ban san ina dan je ba, saboda ban san ma me yake damuna ba. Ni dai kawai ga ni nan ne hakan nan." Ta ce, "To, me sunanka?" Kawai kallon ta yi. "Bawan Allah, me sunanka?" "Sunana Sadiq." "Sadiq sunanka? Ikon Allah. To shikenan, shigo mota mu tafi ko?" "Ina za mu je Hajiya?" "Kai dai shigo mana." "To shikenan, babu damuwa." Haka Sadiq ya zagayo ya zo ya buɗe mota ya shiga. Yana shiga Hajiya ta koma gefen titi, ta tada glass gaba ɗaya, ta kulle motan gaba ɗaya, ta sa musu AC. Ta juyo sosai tana ƙara kallon Sadiq sosai. Tana ƙara ma ilahirin jikinsa kallo. Ta ce, "Bawan Allah, ga ka dai ɗan gaye da kai, har da ma ɗan ƙanshi kake yi. Amma me ya same ka haka irin na rayuwa hakan nan?" Sadiq ya ce, "Hajiya, ke dai ki bari kawai, labarina yana da tsayi gaskiya. Kawai dai ki gaya min abin da saka kika kira ni, saboda gaskiya ina so in ƙara gaba." Ta ce, "To Sadiq, in ka ƙara gaba ina za ka je?" Ya ce, "Oho, ni ban shina ba, kawai duk inda Allah ya kai ni." Ta ce, "A'a, ai ba za a yi haka ba." A hankali ta ce, "To babu damuwa, ni zan taimake ka, amma kuma kai ma za ka taimake ni." Ya ce, "A to Hajiya, me zai hana? In dai za ki ba ni kuɗi kan in kashe damuwa na, ai ba abun da ba zan miki ba." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, zan baka kuɗi ko nawa kake so. Ko da miliyan 10 ne." Ta ce, "Ko miliyan 20 ne zan baka." Ya ce, "A to gaskiya ne Hajiya, me kike so na yi miki?" Ta ce, "Abun da nake so ka yi min shine, ina so yanzu a nan ka kunce min wandonka na gani." "Hajiya, wandona kuma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ba ka son kuɗi ba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "To kunce wandon naka." Kaman ƙaramin yaro haka da bashi umarni. Kunce wandon shi yayi, ya ce, "To na kunce." Ta ce, "A'a, to ina fen naka yake?" Ya ce, "Me fen?" Ta ce, "Ina zalmalolonka yake?" Ya ce, "Oho, gashi nan ba." Ai ko tana ƙara kai hannunta ta kalla wani abu baƙiƙƙirin ya taso ya yi gal. Sai da ta koma baya ta ce, "Wayyo Allah na, kai wannan ne abun naka?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Kai, gaskiya ne. Wallahi dama kalan shi nake da buƙata." Ai carab ta kai hannunta kawai ta cafke ta. Kawai ta riƙe masa zalmalolonsa kawai a hannunta gam gam. Ya ce, "Hajiya, ya dai?" Ta ce, "Wallahi ni kaina ban san ya aka yi hannuna ya je kan shi ba. Wayyo Allah, wallahi kalan shi nake da buƙata." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma kar ku manta fa maganar tallan magani da muke yi muku. Akwai magani kala uku kamar yadda na gaya muku.
Akwai na ni'iman gaba, wato sanyi kenan. Akwai na ɗuwaiwaya, ɗuwawu ya dinga rawa, biyu kenan. Sannan akwai kuma na nono, nono ya tsaya callin cal tamkar ma ba a taɓa shi ba, sannan kuma ba zai kwanta ba.